Buƙaci CBN ta tilasta amfani da kuɗaɗen tsaba. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi zama na musamman da gwamnonin jam'iyyarsa a kan zaɓen shugabanni. Daga ƙasashen waje kuwa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ba zai sake karɓar kuɗin Euro ba ko dala. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a sashinmu na labarai wanda ke zuwa muku daga nan gidan Arab Hausa TV. Mai gabatar da labarai Fatima Shehu Ado. Majalisar Wakilai ta buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya tilasta dawo da yin amfani da kuɗaɗen tsaba a Najeriya. Majalisar ta bayyana cewa yin hakan zai kawo ƙarshen matsalar hauhawar farashin kayan masarufi da ake fama da shi da kuma kawo daidaituwar tattalin arzikin ƙasar. Ƙudirin ya kuma buƙaci CBN ya kafa dokar yin amfani da kuɗaɗen na tsaba domin farfaɗo da tattalin arziki. Majalisar ta ja hankali kan yadda Najeriya aka jima da yin watsi da amfani da kuɗaɗen tsaba, wanda hakan a cewarsu ya haifar da koma bayan tattalin arziki da ake fama da shi a yanzu. A watan Fabrairun shekara ta 2007, Malam Sanusi Lamido Sanusi na gwamnan CBN ya sake dawo da amfani da kuɗaɗen tsaba, inda aka sabunta su bayan shafe shekaru da yin watsi da su. Tun a lokacin masana tattalin arziki ke ganin daina amfani da kuɗaɗen na iya ta'azzara abubuwa, musamman ta fuskar tattalin arziki a ƙasar. Wasu matasa masana kundin tsarin mulki na ganin cewa ya dace a cire bayanin addini da asalin jiha da mutum ya fito a takardar bayani mai neman aiki wato CV don rage matsalolin ƙabilanci a ƙasar. A daidai lokacin da ake neman hanyoyin samar wa matasa masu zaman kashe wando ayyukan yi da kuma warware rikice-rikice masu nasaba da ƙabilanci da bambance-bambancen addini da wasu lokutan ake nunawa a fannin ɗaukan aiki a Najeriya. Matasa 'yan Najeriya sun fara yin kiraye-kiraye a daina sa bayanin asalin jihar da mutum ya fito da kuma addininsa a takardar bayani mai neman aiki wato CV ne a kafafen sada zumunta, inda suke cewa hakan zai taimaka wajen ba waɗanda suka ƙware aiki ba tare da la'akari da addininsa da inda suka fito ba, baya ga rage matsaloli da suka shafi ƙabilanci da nuna bambancin addini wajen ɗaukar aikin. Tun ba yau ba ake fama da matsaloli da suka shafi rashin daidaito a wajen ɗaukan aiki a ma'aikatun gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. Kuma a wasu lokutan ake danganta ƙin ɗaukan mutum aiki ga ƙiyayya ga asalin shiyyar da ya fito ko bambancin addini da dai sauransu. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi zama na musamman da gwamnonin jam'iyya a kan zaɓen shugabanni. Shugaban ƙasa ya faɗa wa gwamnonin APC su fito da waɗanda za su riƙe kujerun NWC zuwa yau. Bayan haka, Buhari ya ba da umarni ga jam'iyya ta maida wa dukkan ɗan takarar da ya janye kuɗin fam. Wasu 'yan siyasa sun fasa takara sun yarda su janye abokan hamayyarsu, don haka Shugaba Muhammadu Buhari ya hana APC ta ba irin waɗannan kuɗi. Haka zalika, Mai Girma Buhari ya faɗa wa gwamnonin jam'iyya da su yi ƙoƙari wajen ganin an zaɓi sababbin shugabannin APC na ƙasa ta hanyar maslaha. Shugaban ya ba gwamnoninsa nan da sa'o'i 24 su fito da sunayen waɗanda ake so su riƙe duk wani muƙamai na ƙasa a jam'iyyar APC mai mulki a yanzu. Hakan yana nufin za a buƙaci da dama daga cikin 'yan takarar su janye su bar waɗanda ake so. A jawabin nasa, Shugaba Buhari ya faɗa wa gwamnoni su nuna kishin jam'iyyarsu domin babban haɗari ne a bar jam'iyyar PDP ta sake komawa kan mulki a zaɓen shekara ta 2023. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات
أيضا لغة هوسا، مع كونها لغتنا الأصلية، كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai rahoton wasanni daga bakin ɗan uwa abokin aiki, wato Abu Hisham.
Za mu fara labarin wasanninmu ne daga wasan da za a buga tsakanin ƙasar Portugal da Italiya domin samun gurbin buga gasar duniya. Waɗannan ƙungiyoyi dai sun haɗu a mabambantan wurare, inda ƙasar Italiya wannan ne karo na biyu da take ƙoƙarin tsallakawa zuwa cin gasar kofin duniya. A ɓangare guda, mabambantan ƙasashe 10 sun samu tsallakawa zuwa cin gasar kofin duniya a shekara ta 2022, wanda za a buga a ƙasar Qatar. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda shine zai jagoranci ƙungiyarsa domin samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya, wanda ita kuma ƙasar Turkiya take fatan ƙasar Portugal ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya wanda za a buga a shekara 2022, wanda ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda shine ɗan wasan da ya fi kowanne zira ƙwallo da ƙwallaye 115 a kan ɗan wasan ƙasar Iran Ali Daei, wanda shine yake jan ragamar a baya. Ahmad Musa ya yi alkawari cewa Super Eagles za ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya na 2022 domin share hawayen 'yan Najeriya bayan faɗuwa a gasar AFCON. Kaftin ɗin Super Eagles ya amince wasan da za su buga da Ghana yana da matuƙar wahala, amma wannan ba zai ba su tsoro ba, domin za su yi ƙoƙari don su samu makin da zai ba su damar shiga gasar cin kofin duniya da za a buga a Qatar a shekara ta 2022. Ghana za ta karɓi bakuncin Super Eagles a wasan farko wanda za a buga a ranar 25 ga watan Maris, wato ranar Juma'a, a Kumasi. A ɓangaren sauyin sheƙa kuwa, Juventus na son ɗaukan ɗan wasa na Liverpool Muhammad Salah mai shekaru 29, inda Manchester United take son ɗaukan Mo Harris, ɗan wasan Sevilla. Ɗan wasan tsakiya kuwa na Ivory Coast Franck Kessié mai shekaru 25 ya amince ya rattaba kwantaragin shekara 4 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A ɓangare guda kuwa, tsohon ɗan wasan Manchester United na son su ɗauki Netherlands daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Holland. Tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafan Manchester United na son su ɗauki ɗan wasan PSV mai shekaru 22. Arsenal da Tottenham suna farautar ɗan wasan Galatasaray mai shekaru 23 Muhammad Karim. A ƙarshe kuwa, ɗan wasan Brazil Neymar mai shekaru 30 yana samun kuɗi da suka kai kimanin dala 600 a kowane sati. Labarin wasanni daga Arab Hausa TV tare da Abu Hisham.
An gaishe da Abu Hisham. Karfe 4:10 a agogon Saudiyya, ƙarfe 1:10 a agogon GMT da Ghana. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ba zai sake karɓar kuɗin Euro ba ko dala na cinikin da Turai take yi wajen sayo iskan gas daga Rasha. Putin ya ce ya baiwa ƙasashen na Turai wa'adin mako guda su samar da wani tsari da za su biya kuɗin gas ɗin da kuɗin ruble na Rasha a maimakon kuɗin Euro ko dala da suke biya da shi. Shugaban na Rasha ya buƙaci Babban Bankin Turai da gwamnati da su kafa wani sabon tsari wanda dole ya ƙunshi sayen ruble a kasuwannin musayar kuɗi. Wannan sanarwa dai ta yi tasiri nan da nan a kan kuɗin ƙasar na Rasha, wanda ya tashi a kasuwannin hannayen jari fiye da kuɗin Euro da dala.
Fadar shugaban ƙasar Ukraine ta yi Allah wadai da yaƙin tattalin arziki da Moscow take yi domin ƙarfafa kuɗinta na ruble. Gwamnatin Taliban ta ba da umarnin sake rufe makarantun mata a Afghanistan, jim kaɗan bayan buɗe su a ranar Laraba. Lamarin ya sanya ɗalibai mata 'yan makarantar sakandare cikin halin ƙunci bayan farin ciki da suka tsinci kansu a ciki saboda buɗe makarantun a ranar Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa wasu ɗalibai a birnin Kabul sun riƙa rusa kuka kan hukuncin rufe makarantun da aka sake yi. Yawancin ɗaliban sun dawo makarantu ne a karon farko tun bayan karɓe mulki da Taliban ta yi a watan Agustan shekara da ta gabata. Kakakin gwamnatin Taliban Inamullah Samangani ya tabbatar da umarnin ga manema labarai bayan da aka tambaye shi kan gaskiyar lamarin. Sai dai bai yi ƙarin haske kan dalilin da ya sanya gwamnatin ta ɗauki matakin rufe makarantun ba. Shi ma ministan ilimi Aziz Ahmad Rayyan ya ce ba a ba su damar yin tsokaci kan lamarin ba. Bayan hamɓarar da gwamnatin ƙasar da Taliban ta yi, ta rufe makarantu face ƙananan yara maza da mata. Ana fargabar cewa Taliban na iya dakatar da karatun boko kamar yadda ta yi a mulkinta na farko da ta yi tsakanin shekara ta 1996 zuwa shekara ta 2001. Yanzu kuma sai labaran abin da suka faru a rana makamanciyar yau. A rana mai kama da ta yau ne a shekara ta 1809 Abu Abdullahi Mahadul Amin ya hau karagar mulki bayan mutuwar Haruna Rashid. A shekara ta 1603 ne a ranar mai kama da ta yau James na shida sarkin Scotland ya zama James na farko a Ingila bayan mutuwar Elizabeth ta farko sarauniyar Ingila. A shekara ta 1837 kuwa Kanada ta baiwa baƙaƙen fata damar kada ƙuri'a a ƙasar. A shekara ta 1999 jirgin saman NATO ya tashi zuwa Yugoslavia. Daga ɓangaren waɗanda aka haifa a ranar makamanciyar yau kuwa, a shekara ta 1903 aka haifi Steve McQueen, fitaccen ɗan jarumi a Amurka. A shekara ta 1948 kuma a ranar makamanciyar yau aka haifi Nadia, fitaccen jarumar ƙasar Masar. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe, amma kafin nan ga maimaicin kanunsu. An buƙaci CBN ta tilasta amfani da kuɗaɗen tsaba. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi zama na musamman da gwamnonin jam'iyyarsa a kan zaɓen shugabanni. Daga ƙasashen waje kuwa kun ji cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ba zai sake karɓar kuɗin Euro ba ko dala. Yanzu kuma sai zancen hikimar mu a yau. Laisal kabaru kal'ayan, gani ya kori ji. Kun saurari labaran kamar haka a madadin injiniyoyin da suka haɗa ni da ku da ɗan uwa abokin aiki, ni da na gabatar Fatima Shehu Ado nake cewa mu huta lafiya.